Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji senata daga jihar Kano mai wakiltan Kano ta Arewa, Senata Hanga, kuma daga ƙungiyar Kwankwasiyya da jam'iyyar NNPP, ya yi magana kan manufofin harajin VAT. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ga dai bayanin sanatan.
Arewa mun haɗa, mun ɗauki ƙwararrun masana kan harkar haraji, sannan kuma mun tsaya an yadda akan cewa za a yi public hearing. Shi bill ɗin za a gayyaci jama'a, a baje musu su ba da ra'ayinsu, da sarakuna da ƙungiyoyin duk wani ɓangare da ƙungiyar gwamnoni da su duk masu ilimin mu da duk wanda yake ganin yana da magana a kai. Za a zo a yi public hearing, za a zo su zo ga mu ga su ga kwamiti ɗin ga kadin harajin, baje shi su ce to kaza ba mai da shi ba, kaza ba mai da shi ba, kaza mun yarda da shi, kaza ba mai yarda da shi ba. A tace shi. Abin da aka tace to kuma shi aka mana a Senate ya mu duba, mu kuma sai mu passing ɗinsa. Kuma already mun tattauna ma akan mu akwai area da ba mu yarda da su ba, kuma kowa ya yarda akan ba za mu yarda da su ba. Kamar yanzu misali bankunan mu, alhazan mu suna kai kuɗi banki, kuma kowanne ana aiki ana ɗaukan abubuwan da suke faruwa. To in aka ɗau VAT ɗin nan, da tattara kuɗin VAT ɗin ake sai a kai headquarter bankin a Lagos, amma yanzu ba mu yarda ba. Duk abin da aka karɓa za a ware a ba Kano kuɗin VAT ɗin nan, ba za a ƙara kaiwa Lagos ba. Abin da aka suka tara a Lagos su riƙe, abin da aka tara a Kaduna a bawa Kaduna, abin da aka tara a Enugu a bawa Enugu. Ba kamar da da in an tara duk gaba ɗaya sai a kai musu ba. Ko waya miliyan nawa ce mutum ne suke da su a Kano suka waya akwai VAT. Da in aka tattara harajin VAT din sai a kai Lagos, saboda a can headquarter MTN take. Amma yanzu ba ta yiwu ba, mai da wannan ba. Duk VAT din da aka tara Kano na Kano ne, gwamnatin Kano za a baiwa. Sannan sai maganar derivation ɗin nan da aka ce kashi 30, to wannan mu mai da shi ba, ba gana ce ma ta constitution. Wannan abin da constitution ya ce kashi 13, 13% aka ce a constitution. Don haka ba za mu yadda a canja shi ya kuma kashi 30 ba, sai dai an gyara constitution.
Dama dai dokan harajin ta ci gaba da tayar da kura a Najeriya, inda ake fama da shan suka daga bangarori da dama, musamman ga gwamnoni da sarakunan Arewa. A baya-bayan nan dai shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya aikewa majalisar tarayya kudirin sabuwar dokar haraji, wadda yake nema a gaggauta zantar da ita domin ta soma aiki daga ranar 1 ga watan Janairun 2025. Gwamnatin Tinubu dai na ci gaba da nanata cewa tana so tabbatar da sabon tsarin haraji daga cikin matakan da take ɗaukawa na saita tattalin arzikin ƙasar, duk da shawarwarin Majalisar Tattalin Arzikin Najeriya na dakatar da kudirin dokar. Gwamnatin ta ce babban dalilin sabuwar dokar ita ce shine sake fasalin yadda ake karɓan haraji domin kawo ƙarshen ƙalubale da gwamnati ke fuskanta, kamar harajin birane daban-daban, rage nauyin haraji daga ɗaiɗaikun 'yan ƙasa da kasuwanci, tare da taimakawa wajen kasuwanci domin samar da tattalin arziki da makoma mai kyau ga Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.